Dan mu ji suwaye suka yarda da hadisin, suwaye ba su yarda da hadisin ba. Abin da ya zama da mu kenan. Abin da ya zama da mu wannan kalmomi guda biyu saka su, domin abin da nake so ka fahimta, Allah ta malam, magana a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta sahabbai jikinsu rawa yake in za su, saboda tsoron kasa furta maganar da bata dace da martabar manzo Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake nuna mana cewa hatta kalmar allazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna, a bar ra'ina ɗin nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya nuna mana cewa magana a kansa ladabi ce, kar a ɗaga masa murya, kar a yi magana kafin ya magana, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Duk abin da ya kama da wani abu wanda yake tawaya ce, ba za a kamanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan idan mun koma magana ka da Hausa ka fassara, kuma Hausawa kake gaya magana, Hausawa idan an yi Hausa suna ganewa kalmar lafazin isyaƙin zancen da kai ba korewa a ciki, kamar yadda aka faɗa yanzu kuma yake zaune yanzu a rubuce a gabanmu cewa ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan arna ma, duk Bahaushe bai da buƙatar ka fassara masa, ya san kana gaba, kana kamanta na gaba ne da na baya. Duk wanda ya ce shi ma ya zo, to yana tabbatar da cewa wanda ya zo ɗin nan, to wannan shi ma ya zo, shi ma bai yi ba, haka ma da shi ma. Magana ce ta Hausa wanda mu ba mu fahimci, ko in ce ni ban fahimci korewa kake yi ba, tunda wannan kalmar ta zo ma akwai a matsayinka na Bahaushe akwai usulubin da za ka yi wanda zai tabbatar wa jama'a cewa korewa kake yi.
Dan haka ni ba ca nai annabi yana da shi ba, ca nai ba shi da shi. Kuma cikin dalilai na na ba shi da shi, sifofi ne ba na kamala ba. Manzo Allah kuma ko a cikin sifofin kamala Allah yana ba shi akmalu ne, mafi kamala. Assalamu alaikum.
To amma tun da baka yi wannan usulubin ba, kuma a cikin malaman nan ka kawo malami sama da 11 wanda duk sun kore wannan hadisin, sun ce bai inganta a wajen su ba, domin zalika mablaghuhum min al-ilm, kamar yadda bai inganta a wajen su ba ya inganta a wajen wasu malamai. To ba shine ya zo da mu ba. Shin akwai wani malami a ƙoƙarin nuna hadisin nan bai inganta ba yayi irin abin da kai?
Abin da nake so in sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma ca ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na nanata na nanata duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne. To kuma ya za a ce na kamanta? Abin da babu ana kamanta shi?
Ko za a yi mun izini in karanta abin da ba tunda ba za a dawo da ni ba.
Order, chairman, ya zama jayayya.
Kuma an ce babu.
Ya zama muƙabala. Wanda kuma ba haka muka yadda aka yi ba.
Wannan magana da Barista ya faɗa, ya nemi ka kawo hadisan da suka tabbatar da cewa wannan abu babu shi na shari'a, shi kawai ake nema, amma ba littattafai.